Assalamu alaikum. Wasiƙata ta fara da haka. Saurayina mun kai kusan shekara 8 da shi, amma muna yawan faɗa, kuma sai mu kai wata 3 ba mu shirya ba, amma idan muka shirya kamar ba mu yi ba. Ana cikin haka muka yi wani faɗa akan wasu 'yan mata, raina ya ɓaci matuƙa. Na farfaɗa masa magana kala-kala da ni da ƙawata. Ta min faɗa na rabu da shi, tun da har yana iya yin hotunan da bai kamata ba ya kuma ɗora a status ɗin shi, na tambaye shi ya ce wai ƙawayensa ne. Abin ya taɓa min zuciya kuma ya nuna min shi fa ba komai ba ne hakan a wajensa. Shi hakan ne ma ya sa har sai da na kwanta na rashin lafiya saboda tsananin ɓacin rai. Ta ci gaba da cewa bayan shi kuma akwai wani ɗan uwanmu da yake so na sosai, har ya gama karatunsa ya fara aikinsa, sai ƙawata ta ban shawara akan na yarda da shi tunda yana so na. Tun daga ya ce mata ta yarda da shi, tun kina kinga tun kina yarinya yake son ki, ni kuma na ƙi yarda. Ta ce min kawai ki yarda da shi, zai riƙe miki amana tun da yana son ki. Shikenan sai na yarda da na amince. Ban daɗe da yarda ba sai aka kawo kuɗina, aka sa mana ranar aurenmu, aka sa mana ranar aure. To yanzu tsohon saurayin nawa ya dawo a kan na ƙi yarda da auren ɗan uwan namu, shi fa yana so na, kuma ya ce min don Allah don Annabi na yi haƙuri, na yi haƙuri akan abin da ya faru, kuma ga shi ina matuƙar son sa, kuma iyayena ba za su taɓa yarda ba na ce musu na fasa. Gashi kuma gashi ƙawata ta ce wallahi za ta zo gidanmu ta faɗa musu ban daina soyayya da shi ba. Kuma ni wallahi ina matuƙar son sa. Na kasa cire soyayyarsa a cikin zuciyata, kullum kuka nake. Kuma ni a gaskiya haƙurin da ya bani ya lallaɓa ni ya ban haƙuri, gaskiya ni har zuciyata na yafe masa. To shine na shigo teburin nadamar zuciya akan ina neman shawara, a bani shawara, kuma 'yan uwa su ma su shigo su bani shawara.